Kalli wannan bidiyo tare da ni, wanda mai martaba Sarkin Junju Alhaji Bashir Haruna Hambali.
Muna nan a Bahara, wani gari da yake da nisan kilomita 30 daga babban birnin Makka bisa kan hanyar Jidda, inda mai martaba Sarkin Junju Bashir Haruna Hambali ya zo domin ganawa da 'yan uwa 'yan Nijar waɗanda suke wannan gari, domin isar musu da sako na musamman, sako na magabatan ƙasa, a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani, sako na zaman lafiya, sako na haɗin kai, sako na kishin ƙasa, domin su ba da gudunmuwarsu a cikin ginin ƙasa, kare ƙasa da tsare ƙasa ta hanyar addu'o'in da za su yi a nan ƙasa mai tsarki a ɗakin Allah a kowane lokaci.
Saboda haka kuka ga cewa wannan tawaga ta kawo muku ziyara tare da shugaba mai martaba Sarkin Junju, ya zo muku ziyara ta ɗan uwanci, ziyara kuma ta godiya, ta jinjinawa da ma'ana addu'ar da muka san cewa kuna yi a duk lokaci, masu zuwa harami, masu tashi da dare, masu karatun Alkur'ani bayan an tashi daga karatu, ko kuma a'a, daga cikin mazamnai inda ake zikirin Allah Subhanahu wa Ta'ala ake gabatar da addu'o'i saboda ƙasa, ba don komi ba, kawai don kishin ƙasa. Saboda haka muna yi muku godiya, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saka muku da alheri.
Al'ummar Bahara sun karɓi wannan sako da hannu biyu biyu, kamar yadda za ku ji ta bakin wasu daga cikinsu bayan jawabin da mai martaba ya yi musu a wannan wuri.
Mai martaba, muna muku sannu da zuwa da kai da tawagarka. Gaskiya mun ji daɗi sosai da Allah ya kawo ku nan Bahara, kun ka gane mu da mu da ƴan uwanmu gaba ɗaya. Nan kam lalle muna zaman lafiya da kowa.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. 'Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, muna muku fata alkhairi, muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul Juma'a, yau vendredi, ranar Juma'a, 28 ga wata na ainihin wato 7, Rajab, hijira 1447, wanda ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma a 16 ga wata na 1, Janvier, miladiya 2026. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. 'Yan uwa musulmi masu albarka, ina fatar kun kalli wannan bidiyo tare da ni, wanda mai martaba Sarkin Junju Alhaji Bashir Haruna Hambali ya kai ziyara a ƙasa mai tsarki ta Makka. Ran nan mun zo muku da bidiyon. To suna nan suna zagayawa a babban birnin Makka don shaidawa dukkan wasu al'umma musulmi na ƙasar Nijar mazamna Saudiyya da ma al'ummomi daban-daban, a falkar da su da suke ƙasashen duniya daban-daban, 'yan Nijar masu kishin ƙasar Nijar, waɗanda suke fatar Nijar ta ci gaba, waɗanda suke fatar a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasarmu ta Nijar. Ana tunatar da su cewa a tahi tsaye-tsayin daka domin a zame damce, a ci gaba da roƙon Allah, a ci gaba da addu'o'i dare da rana. Allah ya kawo mana ɗauki, Allah ya taimake mu, Allah ya taimaki shugabanninmu, Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasarmu ta Nijar. Wannan shine abin da waɗannan shugabanni namu masu albarka suke bara zuwa gare mu. Sun tare muna bakin tukunya, abin da suke da buƙata shine wato mu yi musu addu'a. Su yi tsaye-tsayin daka, sun ba da rayukansu, sun raida game da rayuka, game da Nijar, duk abin da zai faruwa da su shi faru. Suna son sai sun ceci ƙasar Nijar, sai sun taimaki ƙasar Nijar, sai sun kawo ci gaba a ƙasarmu ta Nijar. Muku abin da yake haƙƙi a kanmu shine mu dage mu yi tsaye-tsayin daka, mu ci gaba da yi musu addu'a, mu ci gaba da roƙon Allah, Allah ya karya dukkan wani maƙiyan Allah, maƙiyan ƙasar Nijar, wanda baya son ƙasar Nijar ta zamna lafiya, na cikin gida da na waje, musamman ma irin wannan rana mai albarka ta Juma'a. Rana ce wadda ana karɓar addu'a, mazanmu da matanmu kan mu manta da addu'a, mu yi addu'a ga ƙasarmu, mu yi addu'a ga shugabanninmu, mu haɗa kawunanmu, mu ba da goyon baya, mu zamna lafiya domin mu samu ci gaba a ƙasarmu ta Nijar. Wannan zaman lafiya da kwanciyar hankali da haɗin kai al'umma ɗai a ƙasar Nijar shine abin da turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa suke so su kawo saɓani a tsakaninmu a ƙasarmu ta Nijar. To alhamdulillah, matasa sun rige sun fahimci inda gizo ke saƙa.
Kenan an gane cewa ga manufarsu. To in Allah ya so, wannan ko ba zai taɓa afkuwa ba a ƙasar mu ta Nijar. Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka buwayar da ƙasar Nijar, Allah ka shimfiɗa arzikin ƙasar Nijar, Allah ka taimaki mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani da shi da dukkan mambobin da suke kama masa a cikin wannan mulki mai albarka, tun daga babbar kujera har ƙaramar kujera. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.